Al'ummar musulmi zuwa ga gagarumin biki da wannan santa ta samu kanta a cikinsa. Wannan cibiya tana cika shekara 30 da fara kafata. Saboda haka yau hutuba za ta bayani akan muhimmancin cibiyoyi irin wannan, musamman masallaci. Dama wannan cibiya ta fara ne da wannan masallaci, masallaci, masallaci. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya koma Madina, farkon abin da ya fara tunani a kansa shine masallaci. Ina za a riƙa haɗuwa, musulmi su haɗu domin aiwatar da ibada, ganawa da Ubangiji, tattauna shawarwari yaya za a gudanar da ƙasa baki ɗaya a masallaci. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da masallaci ya fara. Saboda haka yan uwa musulmi, haka ya yi wa wasu daga cikin bayan Allah, wato ya kinsa musu, ya musu ilhama cewa babban abin da ya kamata su yi ƙoƙari a kai, kowane wuri su yi ƙoƙarin ganin an samu cibiya inda musulmi za su haɗu domin gudanar da aikin ibada, domin kuma samar da wurin da za su ilmantar da 'ya'yansu ilimi na addinin musulunci da ilimi na zamani wanda ba a cuɗanya shi da munanan aƙidu ba. To wannan shine dalilin samar da wannan wuri. Bayan Allah ya sa wasu sun yi hijira daga jihohi daban-daban, Allah ya kawo su wannan wuri, kuma Allah ya ba su hikima, suka haɗu suka tattauna, suka ga cewa ga abin da ya kamata a yi. To suna yau shekara 30, nan zuwa ranar Litinin in Allah ya kai mu za su cika shekara 30 da tunane da kuma zama a yi shawarwarin ganin cewa an kafa, an samar da wannan wuri. Kuma gashi Allah ya tabbatar da wato mafarkinsu, Allah kuma ya nuna cewa sun yi abu ne saboda Allah. ‘Yan uwa musulmi, wannan cibiya shine musulmi ya kamata ya kula da shi. Abu na farko, ina za ka gana da Ubangijinka? In harkokinku sun taso na addininku, ina za ku haɗu domin ku tattauna shi? Sannan ina za ku yi wa 'ya'yanku tarbiyya, tarbiyya da ta dace da addinin musulunci? Saboda zamantakewa na unguwanni dole ana haɗuwa da waɗanda ba musulmi ba, amma wajibi ne akan musulmi su samar da kansu cibiyoyi irin waɗannan inda za su riƙa haɗa 'ya'yansu domin su nusar da su aikin addinin musulunci, domin su nusar da su, su koyar da su waye ubangijinsu, su koyar da su waye annabinsu, su koyar da su me suka zo duniya domin, wato me ya kawo su duniya, me dalilin zuwan su duniya. To wannan shine muhimmancin samar da irin wannan wuri. Bayan haka, idan mutum ya ƙoƙari ya samar da irin wannan wuri, idan 'yan uwa suka haɗu suka samar da wannan wuri, na farko 'ya'yansu za su samu ilimi ta hanyar sauƙi. Ba mamaki yadda za a samu makarantu masu ba da ilimi irin wannan, yadda za su tsuga kuɗi, amma idan kuka samar da irin wannan, to dole ne ku ɗan yi sassauci saboda waɗansu daga cikin kwanda ba su da ƙarfi can nesa su yi ƙoƙarin sa 'ya'yansu. Sannan samar da irin wannan wuri yana ba da dama ga 'ya'yanku su samu abin yi ma, su samu aikin yi. Yanzu mutum sama da 200 suna cin abinci a wannan wuri. Sannan a matsayinsu na musulmi, a matsayinsu kuma na waɗanda ba su da abin da za su yi, sai dai su ga kansu a inda ba su da gonaki. Ire-irenmu ba mu da gonaki, ba mu gaji gonaki wurin iyayenmu ba. To sai Allah ya sa 'yan uwanmu waɗanda suke gaba da mu suka yi ƙoƙarin samar da wurin da idan mun zo za mu iya zama a Abuja mu ci abinci mu ma. Saboda idan waɗansu suka samar da irin wannan wuri, za su mai da hankali ne akan nasu, ba akan naku ba. Saboda haka wajibi ne akan musulmi su yi ƙoƙari su ga sun tallafa ma irin wannan wuri, sun agaza ma irin wannan wuri ya bunƙasa ya ci gaba. Wannan an fara da islamiyya, an yi secondary school, an yi primary school, an kafa tafizul Quran. Kai yanzu ana ƙoƙarin ganin an jami'a ta fara. Ana ƙoƙarin ganin an ci gaba da jami'a, an samar da wurin jami'an, an nemi izini, ana ci gaba da ganin cewa an fara karatun jami'a nan gaba kaɗan in Allah ya yarda. Saboda haka 'yan uwa musulmi, wato wajibi ne akan mu dukkaninmu mu ga cewa mun yi ƙoƙarin tallafa wannan wuri da iya abin da Allah ya hore mana. Ire-iren wannan wurin wajibi ne akan dukkan musulmi ya yi ƙoƙarin ya ganin cewa ya tallafa wannan abu ya ci gaba. Allah taimake mu, Allah ba mu ikon yin haka. Kuma muna fata 'yan uwan musulmi su sanya wannan wuri a addu'a, a addu'a na ɗaiɗaikunsu, a addu'a na jama'a, na ga cewa irin waɗannan wuri sun samu haɓaka, kuma ta yadda mu dukkaninmu 'yan uwa musulmi, duk da ƙoƙarin da 'yan uwa suka yi Suka ga cewa sun samar da irin wannan wuri ba don kowa ba, saboda mu, saboda 'ya'yanmu. Amma har yanzu a samu waɗanda za su ɗebi 'ya'yansu su kai wasu makarantun ne waɗanda yake ba na addinin musulunci ba ne, waɗanda yake kuma za a yi gurɓatar da tarbiyyansu. To wannan duk ya kamata mu dawo cikin hankalinmu, mu yi abin da ya dace wa abin da ya dace wanda zai amfane mu, ya amfani 'ya'yanmu, ya amfani jikokinmu, ya amfani dukkanin musulmi baki ɗaya. Allah ba mu ikon yin haka. Allah ba mu ikon yin haka. Allah kuma ƙara wa waɗanda suka samar da wannan wuri ƙarfin gwiwa. Allah biya su, Allah sanya a mizani, kuma Allah ba su ikon ci gaba da aiwatar da abin da suke na tsawon shekara 30 babu fashi. Allah taimake mu. Wassalamu alaikum.